Na fi magana jin daɗi. Kai, birnin nan fa mugun fafatawa ake yi. Wallahi fiye da
Mu ce me mu kuma da muke zaune, kana ganin yau gobe riga daban wando daban, komai kullum fa haka muke fama a garin nan, kai ka sani.
To ai can ɗin sai kayi hustling. Ai ba wai wannan ba. Ni akwai ma magana da nake so mu yi da kai. Ina yarinyar nan Jummai?
Jummai, Jummai, okay, Jummai wadda take zaune a gidan Malam Gali.
Ita.
Okay.
Wallahi tun da na zo garin nan gaba ɗaya hankali na karkata kan yarinyar.
Eh. To.
Na rasa yadda zan yi. In gaya ma.
Ai abu ne mai sauƙi, abu ne mai sauƙi wanda zan iya zuwa, me zai hana in je in sami mahaifiyarka in sanar mata, sai ta san halin da ake ciki.
Eh, to kai ma ka zo da magana.
Eh.
Amma ba wai ina gudun a gaya mata ɗin ba.
Eh.
Duk abin da za a yi harka aure a faro shi daga tushe kamar yadda na gaya ma.
Eh.
Zan fi son a ce mahaifinmu ne ya fara sani. Domin idan ya karɓi al'amarin dole zai zama karɓaɓɓe a gurin kowa. To amma sigar da zan bi in gaya musu ne ban sanya zan yi ba.
Gaskiya ne. To ai ka kwantar da hankalinka, shi ma zan iya zuwa in je in same shi, sai in sanar masa ya san duk abin da yake faruwa. Ai ba wani abu ba ne, kai kam akan ka me ba zan yi ba, abokina.
To abin da nake so da kai, in har za ku yi wannan maganar da shi, to ka tabbatar bana nan ma.
Na'am. Eh.
Bana kusa da gida.
To ba damuwa. Wani abu ne mai sauƙi ai.
Yawwa, sabida yawwa to wannan shine kawai ni abin wallahi sabida na damu da yarinyar tun da na zo garin nan.
Duk zan yi maka insha Allah. Abu ne mai sauƙi, ba wani wannan ba ne. Ba komai, zan sanar masa in ya so duk yadda muka yi da shi, in ya so sai in gaya maka.
Hankali na ya karkata kanta. Sai da kaga in ya so kafin a ce in koma ma birni a yi shirye-shiryen da za a yi, iyaye za su iya shiga a tsaye da magana.
Eh.
Kaga duk waɗannan samarin na garin nan ma sai a dakatar da su. Kai kuma dama already ga ka, ba ni da wata matsala da kai.
Gaskiya kuma dama muna a garanti, kai ka san baka da wata matsala da ni ko kaɗan.
Shine dama wallahi wannan shine babban abin da nake so. Mu ƙarasa can gidan kakan sai mu je mu magana.
Mai gida, wai me kake yi ne yau baka fita aiki ba?
Hutawa nake yi. Saboda na san yanzu ko ban fita aiki ba, na san Sani yana gareji yana aiki. Kin ga ko ai ko ban fita ba, ba ni da wata matsala da Sani.
Allah sarki Sani yaro mai hankali.
Eh?
Allah sarki Sani yaro mai hankali, yana da kirki sosai.
Allah, Sani yaron kirki. To ai da na zaunar da shi, da ba dan ba ma da tun na kore shi. Kullum sai na ɗau 50 fa na bashi.
Mai gida, 50 fa ka ce? Shi ne kake complain a kan shi?
50 nake. Au. Wai ke ba yaba min kike yi ba, na ga kin yi tagumi. Ko kina da halaka da Sani ne? Na ga kina ta wani abun nan. Kin raina 50 ɗin ne ko shi ya raina ya zo ya gaya miki ya raina 50 ɗin da nake bashi?
Babu.
To ai na ga kin yi wani saroro, na ce ina bashi ₦50 yake ce Allah ya ƙara arziki. Haka ake yi. Kin gani? Gobe ƙarshen ta in na ga da gama an samu da maiko sai in bashi 60. Amma kin yi wani saroro saboda na ce ina bashi 50. 50 ɗin ma sai zan iya janye masa tallafi. Sai me? Kina ta wani abun nan. Ni yanzu kin ishe ni ma ni. Waran tashin tafi. Waran fita ko ƙofar gida ne na yi wata hirar.
Yanzu ruwa gani kaka ta riga ta yi. Asiri ya ruhu wallahi. Ba dan nake tsoron hajiya ma wallahi aure zan kara tun na tsoro. Saboda gaskiya yanzu abin sai dai addu'a. Eh. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Malam Gali.
Wa alaikum assalam. Kalla.
Na'am.
Kalla kalla.
Kalau ko na ga kayi abun nan wajen sallama ta ina tukura sallama shiru.
To kalla.
Allah da iko yake. Na'am. Kalau.
Lafiya ma ba kalau ba.
To rasuwa aka yi a gida?
A ai zance mutuwa da bai taso ba.
To.
Inda mutuwa ake ka gani a nan gari.
A'a, tunda ji kana son batu ne yasa akwai dalili.
Amma dai kai ba zan ɓoye maka komai ba.
A ƙwarai?
In ma na ɓoye ma ni na zalunci kaina ko ba gaskiya ba.
Eh.
Wato malam kalla, a rayuwa ta yanzu ba ni da matsala babba fiye da gidana.
Na'am. Eh.
Matsala ta gidana yanzu ta fi komai damuna.
Mai ɗakin ka kenan.
Yawwa. Kaga Talatu? Kaga Talatu?
Na'am.
Da wannan yarinya Jummai. Ni ban san wannan abin da ya kullum magana ƙwaya ba ta canzawa. Wadda aka yi jiya, aka yi ta shekaran jiya, in ta ɗauro ma wadda aka yi bara shekara guda kenan.
Eh.
Ita take dawowa ake mai ta.
Na yi yarinyar nan na san ƴar tsuntuwa ce. To ƴar tsuntuwa, to ƴar tsuntuwa ni na kawo ta gidan nan kuma gidana ne.
To.
Ɗana kuma dama an ce na kowa ne. Kuma ita yarinyar nan halitta fa ta Allah, ko ƙwaro ne fa Allah ya halitta ya busa masa rai, bare ɗan adam Allah ya karrama shi. Yarinyar nan ba guguwa aka yi ta biyo ta ba, haihuwa ta aka yi ko ma dai aka yi. Amma ki tsangwame ta, na yi na yi na yi. To wannan idan bai dame ni ba yaya zan yi?
Haka ne, amma kar ka manta fa. Na fa gaya maka dama ka ɗaura yaƙi kuma za ka ci gidanka. Kuma ga yaƙin da nake gaya ga ya tabbata gare ka. Magana ce ta gaskiya. Malam Gali, ni da kai ba ɓoye-ɓoye, ba kuma munafunci, ba gulma, ba annamimanci. Kaga garin nan gaba ɗaya ranka ta kaf, duk inda ka sani i ake da kai. Akan ka ɗauki ya, ka tsinci ya, ka je ka ajiye menene kaza kaza kaza, mata da maza kowa zancen ka yake.
To duk baƙi ne ba.
Ka gane? Bayan wannan ba shawarar da ban baka ba, ai akwai gidan marayu. Eh? To kai mai unguwa ne kai? Kai digaci ne kai? To na ce ka kai ta can ko ka kai ta gidan hakimi ka ki. Saboda haka wallahi duk wanda bai ji barau ba, ba ku zai kasa jin hoho ba. Bacin rai ma fara gani kai tun na ce da kai ka abin nan kai.
To ni ka san To ai ni ka san hujjata? Ni abin da na duba.
Eh.
Ɗa na kowa ne kuma halitta ta Allah, ko ba mutum ba, halitta inda Allah ya halitta ya busa masa rai ya kamata ka dube da kima, bare ɗan adam. Yarinyar nan ba laifin ta ba ne ko ma dai mece ne.
To.
Aka same ta me mata zafi? Ita zamanta take ko zama take, ni na kawo ta ne nan gida, to ina ruwanta?
To amma idan ka tsinta din ka kai ta can ma ce aka ka wulaƙanta ta? Ko ce aka ka ɗaura mata shimfiɗa ka dinga ɗaura mata ƙasa jaka ce? Ai ba ka gaya maka ba. To saboda haka wallahi ɓacin rai da wulakanci da cin mutunci baka fara gani ba ma. In dai agun Talatu ne. Shi ka ce wa ɗa na kowa ne.
To.
Amma naka naka ne, nawa nawa ne, kuma duk abin da za ka yi da naka ya fi a ce kai da na aro. Wallahi tallahi. Sau na baka shawara ka ki yarda. Saboda haka ni ka ga tafiya ta. Yanzu ka ɓacin rai ni na tabbatar in dai akan wannan ne baka fara ɗanɗana ba. In dai agun Talatu ne.
Shikenan.
Ka ga tafiya ta.
Shikenan. To ni kuma wallahi daga yanzu idan in mutum ɗan halal ne shi ya zo ya sami akan ya gaya mu ya ji magana. Ni ma ai ba kyalle ba ne ba. A gaya mu ma amma ba shikenan ba. Na ɗauko ta.
Tafi da tashi. Tashi da ki ɗauko mun ruwa, munafukar banza, munafukar wofi. A wuda kina zaune. Tashi, tashi. Tashi ki samu zo ki ɗauki ki samu ruwa.
Uwata.
Sha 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 duwe ta Allah so kai so kai da ita.
Bakon munafiki ba na mutum ɗaya ba ne.
Ati ne? Kin fito ne?
Eh.
Yarinyar nan ashe tana kwance a ɗaki dan lalace ba ta ɗigo ruwan nan ba. Mara mutunci yarinya kawai ta ba mu wahala da ita. Tana kwance a ɗaki tana bacci dan wulakanci.
Umma.
Na'am.
Bari in je can.
To, sai kin dawo. Abba ki ɗauko gyalen ba.
Shi ai da tabbas ɗan uwana. Yau kai gobe wani ka za shi zauna.
Ma bari je samun ƙarasa shi nan.
Mai yasa kake son cusa kanka? In zaman duniya Allah ke share kuka ‘yar uwata.
Jummai.
Wata rana zaki da ‘yar uwata.
Jummai.
Bakon munafiki ba na ɗaya ba ne.
Jummai.
Ko kai gayyatarsa wata rana za ka gane. Wata ran shi dawo kanka har kai ta Zaman duniya.
Jummai. Ɗan tsaya mana. Jummai. Jummai. Ki yi haƙuri don Allah da Annabi. Kin ji? Ki yi haƙuri. Yanda maman mu yanda Umma take miki bana jin daɗi wallahi. Mu mata baƙi ne, wata rana za mu yi aure mu tafi gidan mazajen mu. Ki yi haƙuri don Allah da Annabi. Kin ji? Ki kawo bari
Ai ki bai shiga te miki magana.
Dan Allah ki yi haƙuri, ai ba za ta sani ba. Ki yi haƙuri, kin ji? Ki yi haƙuri. Kin ji? Ki yi haƙuri.
Wannan kwana biyu wai garin nan kaga rani ya fara zuwa, abubuwa duk sai bushewa suke. Wallahi abin sha'awa. Ni kaina ga baki da.
Lokacin damuna sai ta ji ta tattare hanyoyin duka inda idan ka zo ka tashi kana tafiya.
To kai yanzu da a cikin damuna ma na zo yanzu gurin nan ba a cike yake da ciyayi ba.
Hanyar ba za ta bi ba.
Wallahi ba ta bi.
Kaga sun kunya ba.
Yawwa.
Ai ya kamata mu je mu same Tunda ka zo garin
A yi ta ta ƙare ba.
A yi ta ta ƙare.
Ya mu same ta. Dan ƙara sauri.
Jummai, Jummai, Jummai. Dama abokina ne yake son za ku yi magana da shi tun daga lokacin da ya ganki wani lokaci can a can yake ta binki da kallo. Yanzu kuma muna tafiya a hanya kawai na ce ya kamata a ce ga kuna kawai mu tsaya a yi ta ta ƙare kawai. Waƙa bakin mai ita ta fi daɗi, abokina gaya mata.
Jummai gaba ɗaya ma sai ɓata rai take. Altuna ko kun ɗan samu matsala ne a hanya ta ne a hanya?
Wallahi ba komai.
To me ya faru? Kin ga ita mun gaisa da ita, amma ke gaba ɗaya tunda kika taho a matsayina na baƙo, duk da yake ma ɗan gari ne ni.
To,
Ya kyauta a ce kin tsaya mun yi gaisa kamar yadda muka gaisa da ita, ba wai ki taɓa ɓata rai ba ko?
To shine dai.
Ko akwai abin da yake damun ki?
Ba abin da aka yi.
Ok. To kin bani dama in gaya miki abin da yake tafe da ni? To duk da yake dai kasancewar ki ya mace kuma a matsayina na ɗa namiji, a kowane lokaci idan namiji ya tari mace musamman kamar ke, ya ce yana da wata magana da ita, ta riga ta san ba ta da buƙatar ƙarin bayani ma, ta san me yake tafe da shi. So kai tsaye ina ganin in kin bani izini, kin bani dama, zan iya cewa in kin fahimci abin da nake nufi, zan iya samun amsa daga gare ki yanzu ko kuma na ƙi in koma.
Malam dakata. Ka san mene? Ni yanzu ba wai maganar soyayya ba ne a gaba na, kamar yadda yar uwata ta yi karatu ni ma karatu zan yi.
Haba Jummai.
Ka ƙara tare ni da wani maganar soyayya ba na so.
Haba Jummai. Haba Jummai.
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 Abokina akwai matsala fa. Akwai matsala.
Me abin yi? Me ya kamata mu yi?
Dole kuma sai an san yadda za a kan yarinyar nan.
Zaman duniya, zaman duniya.
Yau
Allah da iko yake.
Gam dakatar.
Malam Gali.
Kallai na gajiya.
Allah da iko yake.
Ya kwana biyu?
Lafiya lau wallahi.
An ce lafiya take boya.
Wallahi lafiya tace take boya.
Alhamdulillah.
Ya jama'a kuma?
Mun gode Allah.
Duk gari lafiya? Ita ko wani sha'anin aka yana haka ne?
Lafiya kalau Gali. A'a.
Na san baka riba da zumunci.
To kai ga matsalarka.
To.
In aka yi kwana biyu uku ba a haɗu ba, sai ka taka gaje gurin mutum.
Haka ne.
Ai ba sai har hanya ta haɗa mu ba.
Gaskiya ne.
Aƙalla sati guda kenan yau in ban da haka ai ba haɗu ba.
Wallahi to haka Allah ya hukunta. Ka san komai na Allah.
Haka ne.
Ina da iyaka. Ai ba da iyaka kai ko ba gaskiya ba? Wallahi.
Ya ba komai wallahi.
Ayi haƙuri.
Ba komai. Dama zance ne dai na abin da ya shafe mu. Noman rani.
Gaskiya ne.
Yanzu noman rani ya zama mu yanzu mu ta kama. Amma yanzu wanda ake nema da shi ba wanda yake yin sa ba ne ba. Kaga dai mu nan shi muke yi.
Gaskiya.
To amma saka ji a rediyo ana zancen an ba wasu kayan noma. Mu ɗin da muke noman an tsallake mu.
Ka gane? Wato ai wannan magana da kake faɗa, wato Allah ne ya kama wani lokaci kaga. Masu noman daban.
Yawwa.
Mu kenan da za mu ɗaura ƙugu mu shiga gona.
Yawwa.
Ba ma samun abin. Wallahi da Allah ya sa ni na san inda gwamnatin take, har gida zan je in same ta in gaya mata. In ce ya kamata masu katuwar rigar nan, ka san manoman kashi uku ne. Akwai manoman windo, akwai manoman cikin ofis ana rubuce-rubuce, akwai manoman babban riga. To mu da muke noman na halak wanda ƙasar za ta amfana, jama'a su amfana, wallahi abin baya zuwa gurin mu.
To yanzu ta zo ƙarshe.
Saboda Allah fa.
Wani lokacin kai kana da ɗan haƙuri kaɗan. To ni akan lamarin yanzu gaskiya ni haƙuri na gajere ne.
To.
Alƙawari zan maka.
To.
Ka kwanta da hankalinka.
To.
Ni yanzu kana ka faɗa ta. Ni zan shiga in fita. Ba wai kai a ba kai.
Ai ka sani ne.
Eh, to shikenan.
Saboda shi idan mutum ji labari na daɗi. Ka gani?
Haka ne.
Ai zumuɗi ke ji yanda abin yake.
A rayuwar ta yanzu in baka yi motsi ba, za sa danne ka. Zan shiga inda ake gani ma in je. Duk wani haƙi inda namu ne na noma zan kawo mana.
Yanzu abin da za Zan koma gida.
To.
Ka gane? In je in saka a rubuta sunan nama in kama ka dankar kamar.
To mu je, amma fa da sharadi. Yau ba fura.
A'a, ba komai.
A za ka je ka
Ni yanzu wannan zancen. Wallahi ya fi fura.
To shikenan.
Wallahi wannan zancen ya fi fura.
To mu je.
Farkon mutum ai ɗa ne.
Ai na ga maka daga yanzu kankan an gama ke.
Ramatu, sallah ko ta kwana 3 ke yi ne? Ina so in fita tun ɗazu ina jiran ki, ki zo ki zo ki zo in auna miki shinkafan nan. Gashi nan ni riƙe, fita zan na makara.
Mai gida, kuɗin cefanen fa?
Dan Allah dan Annabi, kullum ba ni ba ni. Ke me isa baki da tunanin da yadda za a yi a sarrafa abinci a gidan nan sai na kawo? Yanzu dan Allah ko da mai da yajin nan ai ya isa abin nan. Amma ba ni ba ni ba ni, ko gajiya ba kya yi? Haba Ramatu. Ko kuma za mu je da ke ki ga yadda ake neman kuɗin nan ne. To yanzu kin jawo kuɗin da zan ba sa na kwana 2 kuɗin aikinsa, kin jawo sai na fasa su. Saboda haka ki ɗau 30 ki ajiye min 20 sai na dawo.
Yanzu mai gida tsaya. Naira 30 me za ta yi min dan Allah? Naira 30 ce za ta mun cefane.
Kin ji irin abun ko? Kin ji irin abun ko? Na bayar ban tsira ba, na hana ban tsira ba. Yanzu ke yanzu naira 20 ɗin da naira 30 ɗin da na baki shine zaki kuma dawo min da wata magana? Ke da Allah gafara, ke kin san rayuwa kuwa Ramatu? Mu fa muke shan wahala, muke fita mu gwagwarmaya da maza, mu je mu rakito rigimar duniya, mu ɗebo ta mu zo mu abin nan duk dan dai a samu a tsira. Amma in na kawo ma gida ban tsira ba. Ban tsira ba saboda sai na burge ki an ci da kaza sai ki ci.
Mai yasa kake?
Ga kaɗan daga cikin shiri na gaba a cikin shirin Zaman Duniya.
Jinne wallahi sai ta fita. Girma gidan ubanta ba ne.
Wai me yake tafiya ne?
Wallahi na ce kin kyauta.
A kan menene to? Ni?